Dole 'yan Najeriya ransu ya ɓaci akan wannan labarin da zan gaya muku, domin ɗaya ne daga cikin abin da ke damun 'yan Najeriya. Babu gwamnatin da ta taɓa cimma nasarorin da Tinubu ya cimma a cikin shekaru guda 2, a cewar ministan yaɗa labarai kenan. Sannan ministan yaɗa labaran da ya wato Idris ya ƙara da cewa nasarorin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta samu hujja ce ta shugabanci mai cike da hangen nesa da nasara. Cikin abubuwan da ministan ya bayyana akwai cire tallafin man fetur, wanda ya ce cire tallafin man fetur ɗin da Bola Ahmed Tinubu ya yi, ya ce ya buɗe sabon babi na daidaito da gaskiya a tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Sannan sai sauye-sauyen tsarin musayar kuɗaɗe, wanda hakan ke yaƙi da almundahana da cin hanci da harkar kuɗi. Bugu da ƙari, zuba jari daga ɓangarori da dama, musamman ɓangaren gine-ginen hanyoyi da ababen more rayuwa. Ashe 'yan Najeriya suna kwasar garaɓasa. Sannan sai shirin bayar da rancen karatu ga ɗalibai, wanda ya haifar da kafa asusun lamunin ilimi na Najeriya. Sannan kuma sai kafa Credit Corp domin tallafawa matasa ga 'yan kasuwa wajen samun damar kuɗi da ci gaba. Kusan dai wannan yana daga cikin bayanan da shi ministan yaɗa labarai ya faɗa, ya ce Bola Ahmed Tinubu ya ci nasara a Najeriya. Ta nan ɓangaren ku, labarin da yake yawo a gari fa shine ba tsohon shugaban EFCC ya ƙaddamar da littafi kan badakalar tallafin man fetur a Najeriya. Wannan shi ma labari ne mai zaman kansa, wanda an tona asirin wasu daga cikin wanda suke badakalar tallafin man fetur, domin ana magana kusan tiriliyan 1 ake samu daga cire tallafin man fetur. Ta nan ɓangaren ku, Shehu Sani ya yi wankin babban bargo ga El Rufa'i da kuma Rotimi Amaechi, inda yake gaya musu cewa fa gwamnatin ku ce fa tushen kafa matsalolin Najeriya. Sai dai kuma fa duk wannan hayya hayya din da ake fa, ga fa Tinubu nan yana can yana bawa attajirin ɗan kasuwan nan lambar girmamawa ta ƙasa mai suna Commander of the Order of the Federal Republic, wato CFR. Wannan lambar girmamawa ta samu ne ga Bill Gates sanadiyar gina sabuwar Free Crypto Trading Academy. To a ƙarshe da me za ku ce tattare da bayanan shi ministan yaɗa labarai da ya na cewa Tinubu ya ci nasarori da dama a cikin shekara 2n nan?